Alaikum masu sauraro, barkamu da sake shigowa YouTube channel ɗin Maryam Salisu Mai Dala. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a gurin da kuma ita yanzu ba za ta taɓa iya kai kanta gare shi ba, bare ta faranta masa. Kawai ta ji duka kamar an yi mata duka. Ta rintsa idanunta, dama ita abin da take tunawa kenan a rayuwar aure, shi yake ba ta. To nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. A washe gari ma a haka ta tashi jikinta duk a sanyaye. Duk ta kasa sakewa da shi, tana jin tamkar wacce ta yi masa laifi. Ya gane yanayinta saboda a ɗan zamansu ya ɗan karanci halinta, ya dinga yi mata dariya. Tare suka fita shopping da yamma, ya dinga kwasar mata kayan gyaran jiki har tana hana shi, don waɗanda a ta tarar a gidan ma bata gama sanin adadinsu ba. Bayan sun ci abincin dare sun yi sallah, Samir ya ce su gabatar da nafila. Yadda ya ce hakan suka yi tare da addu'a. A hankali ya zagayo ta bayanta ya cire mata ƙaramin hijabinta, bata motsa ba amma gabanta ya fara faɗuwa. Ya cire mata hular ya dinka shafa mata gashin ta, ya dinka raɗa mata a kunne, "Samiha, kin amince da ni? Kin amince?" Kawai ta rufe idonta don ta fahimce shi. A hankali ya ɗaga ta zuwa bedroom ɗinsu, ya kwantar da ita cikin gado. Ya kashe fitilar bedside sannan ya zagayo bayanta shi ma ya kwanta. To dama an dai an ce dukkan dai buƙatar maje haji sallah. To hakan ce ya kasance a gurin manaja Samir, domin duk iyakar yadda ya so ya ƙyale ta ya kasa, shi kansa bai san dalili ba. Duk da kukan da take yi masa yana tsaye a ƙirjinsa. Sai ƙarfin lokacin sallah ne ya ɓamɓare shi daga gare ta, ya miƙe ya ɗaura towel ya wuce ta ya shiga bathroom. Sai da ya kintsa kansa sannan ya dawo ya taimaka mata, yadda ya ganta ɗin har ta ɗan bashi tsoro. Ya ɗauko ta ya shiga da ita bathroom, ya da ƙyar take iya motsa jikinta. Ya taimaka mata sosai don ba za ta iya yi wa kanta wani abin kirki ba. Sai da ya ga ta ɗan ji ƙwarin jikinta sannan ya bar ta ta yi wankan sallah. Ya dawo ya gyara kan gadon, ya jima yana jiranta har ya bi ta, sai kuma gata ta fito. Da ƙyar ya kama ta suka fito tare, ya sa mata doguwar riga, a zaune ta yi sallah sannan ya mayar da ita kan gado ya kwantar da ita ta kwanta. Ta samu ya gyara gadon sosai, ta ɗan ji daɗi ta rufe idonta. Samir ya hawo kusa da ita ya gyara mata abin rufa da gashinta da ya barbazu. Ya dinga kallon ta idonta a rufe, a ransa ya ce kyau ne da ita ciki da wajen. Yarinyar ta ƙara wata ƙima da daraja a idonta, a idonsa Amin. Gashi iyayenta da gasken ba wasu ba ne, amma sun yi mata tarbiyyar da waɗansu masu shi ɗin ba su tsaya sun yi wa 'ya'yansu haka ba. Zuciyarsa ta ƙara nutsuwa da ita, yana kallon ta ƙaunarta ta da kishinta suka ƙara shiga jikinsa. Ya jingina bayansa da jikin gadon, ya ɗaga kansa sama tare da rufe idonsa yana roƙo da addu'ar Allah ya sa don shi shi kaɗai aka halicce ta. Babu wani bacci mai tsayi da ta yi ta farka da sauri Samir ya ƙaraso inda take, tamkar dama jiran tashin nata yake. A kallon da ya mata ya gane ba ta da lafiya, da hanzari ya riƙo hannunta yana tambayar ta, ba ta yi magana ba, amma temperature ɗinta ya sauya. Ya ce, "Samiha, mu je mu ga dakta, jikinki ya canja." A ɗan firgice ta kalle shi, ya ɗaga mata kai ya ce, "Yes, ba ki da lafiya, ta so mu tafi." Gari ya daɗa wayewa, yana ƙoƙarin tashinta ta miƙe da kanta, sai ta ja kuma ta tsaya. Ya dube ta ya ga tana shirin yin kuka. Ta sake ruɗa shi ya ce, "Ba za ki iya tafiya ba ko?" Ta girgiza kai kanta a sunkuye, a hankali ta ce, "To idan mun je me za mu ce?" Abin ya ba shi dariya, ya ga yarintarta sosai, ya kamo ta ya riƙe hannunta ya riƙe. Shi ma a hankali yake raɗa mata, "Babu ruwan doctor da abin da ya faru gare mu. Maganin matsalar da muka je masa da ita kaɗai zai ba mu." Sannan ya cicciɓe ta ya fita. A ƙarshen nasihar da babanta ya mata har da batun banda musu a tsakaninsu da shi, banda haka ita dai da ya bar ta ta warke a gida. Har dare yana ririta ta, a yanzu jiya sai ta dawo hannunsa. Duk da ta ɗan ji sauƙi, ta sha magani, ta yi barci sosai, amma ko da yake kallon ta yanzu ya gane ta ɗan ji jiki, kuma duk shi ya jawo. Ya kira sunanta ba ta amsa ba, amma ta ɗan ɗago ta kalle shi. Ya riƙe duka kunnuwansa guda biyun yana ɗan ja.
Da kansa. Ta gane abin da yake nufi, ta ɗan harare shi tana murmushi. Ta sunkuyo da kanta, ya matso kusa da ita ya ce, "I'm so sorry, Samiha fa." Rayuwarsu ta sa suka ƙara amince da juna. Samir ya sangarta kansa da ita, ko yaya bacci baya iya ɗaukarsa sai da ɗumin jikinta. Ko yaya ya ga ta yi shiru tana ɗan tunani tunanin su innarta, zai zo ya sunkuce ta ya ta juyi da ita don ta manta. Ta yi shiru a kan gado har sanda ya fito daga wanka ya ƙaraso kusa da ita ya ce, "Me na tunanin nawa? Bayan yanzu zan zo." Ta ɗan harare shi ta ce, "Ni su innarmu nake tunawa." Ya kwaikwayi yadda ta yi magana yana murmushi, sannan ya ce, "Kowa ma haka kike masa magana ko?" Bata ba shi amsa ba. Ya ce, "Samiha, kin san kina da kyau kuwa?" Ta ji maganar wata iri, ya sake cewa, "Ashe dai an san abin da ya sa tun farko ake mana yanga, sai yanzu na gane dalili." Ya matso kusa da kunnenta yana raɗa mata, kunya ta sa ta rufe fuskarta da hannunta, bai daina gaya mata ba har sanda ta ɗauko filo ta kwaɗa masa. Da sauri ta fita ta bar shi yana yi mata dariya. Ya ƙaraso falon ya same ta, ya zauna, ta miƙo masa fresh milk ya sha, sannan ya yi kwanciyarsa kan cinyarta. Ya kira sunanta ya ce, "Samiha, daktar ya ce ranar Friday zai sallame ni, ina ganin zuwa Monday za mu bar Germany zuwa Holland. In akwai inda kika fi so ki je honeymoon ɗinki, sai mu je can." Ya faɗi hakan ba tare da ya damu ba don fuskarsa ma tana kallon talabijin. Ta ce komai ba, ya gane ta ba komai ne take amsa ba, don haka ya ci gaba. "Kafin haka, Dr. Anwar ya zo min da maganar ƙungiyarsu na buƙatar zan zana musu yadda tsarin wata ma'aikata za ta kasance. Ina ganin daga goben ma suke buƙatar a fara." A yadda Samir ya zaci aikin na su Dr. Anwar a yini guda za a gama shi, sai gashi kullum ba sa yini tare sai yamma. A ɗan lokacin ta ƙara gane yanayin rayuwar. Takan zauna ta yi ta tunanin rayuwarsu ta boarding ita da Aisha, rayuwar gidansu da Usman ɗinta, sai kuma ya ƙare a kan Samir. Ta yi ta tuna shi da yadda yake da kuma yadda yake da tsaftar halin da yake da shi. Tana jin damuwa da kaɗaicin da take ji a yanzu. Ta tuno abin da yake yi don ya bata dariya, sai ta yi dariyar ita kaɗai a wannan lokacin. A ranta ta rinƙa cewa, to ko dai wannan shine so ɗin. Samir ya yi samuwa sosai a harkar da ya gama kallon cek ɗin da suka turo masa na miliyoyin naira, ya sauke ya miƙe zuwa gaban madubin da take gyara gashin ta baya. Ta sa band ta ɗaure, ya isa inda take. Ya rungume ta ta baya yana sansanar gashinta. Ta yi shiru saboda yadda ta ji a jikinta a bazatan da ya yi mata, ya ce, "Kullum ƙara kyau kike, why?" Bata ce komai ba, ya lalubi hannunta ya tusa mata cek ɗin da ya ɗin ya saki hannun a hankali. Ta ɗago tana gani, ya shiga raɗa mata a kunne. "Germany ta zame min tarihi da na samu wani abu daga gare ki wanda ban taɓa samun irinsa ba a duniya. Hakan ya sa duk abin da na samu daga cikinta ya zama naki, na mallaka miki." Samiha ta juyo gaba ɗaya tana kallon sa a ɗan tsorace. Ya ɗaga mata kai yana lumshe ido. Ta fara girgiza kai, shi ma ya dinga girgiza kai. Ya ce, "Tsawon lokaci ina tunanin abin da ya dace in miki ban tuna ba, don haka ki yi haƙuri da wannan." Ta sake kallo. Ita yadda aka rubuta kuɗin sun tsorata ta sosai. Cikin sarƙewar murya mai kusa da kuka ta ce, "To ai ni ba abin da zan yi da su." Ya yi murmushi ya juyo da ita ta fuskance shi kanta a sunkuye. Ya ɗago da shi ya haɗa goshinsa da nata. Hankali ya ce mata, "Kin ga waɗannan kuɗin za a yi transfer ɗinsu zuwa bankin Najeriya. To kin ga idan kin je gida kika ga su baba suna buƙatar wani abin, sai ki yi musu a ciki. Su inna da su yaya Ali duk idan suna buƙatar wani abin sai ki yi musu, kina iya ba su ma kyauta. Kin ga ai za su yi musu amfani ko?" Ta ɗaga kai ya ce, "Yauwa, to haka za ki dinga yi." Za ta sake magana ya ɗora ɗan yatsanta a leɓenta ya ce, "Shh." Ya sunkuce ta zuwa gadonsu. Kwanansu 2 da sauka a Holland, ranar Laraba kenan da daddaren Samiha ta fito daga wanka daga nan bathroom ɗin da ke can cikin hotel ɗin da suka sauka. Har ta shirya, Samir ya lura da yanayinta ya ɗan sauya. Iya tunaninsa, I mean, ko gida ta tuna. Sai dai Sai da shi ma ya shirya ya zo kusa da ita ya yanayi mata susa a tafin ƙafarta, ta dinga ture hannunsa tana dariya. Ya juya bayansa ya goya ta wai yana rarrashinta, duka suna dariya. Wayarsa ta hau kiɗa mai daɗi. Ya sauke ta ya ɗauka, yana mamakin baƙuwar lamba da ya gani. Ya sa a kunnensa sa daga ɗaya ɓangaren ma haka aka ce, "Hello?" Muryar mace ce cikin maƙalewar murya ta ce, "Baka gane wace ce ba?" Ya ce, "Na kusa dai, muryar ta ɗan canja mini." Ta ce, "Tina." Cikin ɗoki, Tina cikin ɗoki ya ce, "Tina, Tina from where?" "From London," ta faɗa. Anisa ce ta ƙwace wayar ta ce, "Brother, is me Sami Anisa." Ya ce, "Anisa, tun yaushe kuka zo London?" Ta ce, "Muna gama exam muka zo hutu da mami, ina antinmu?" Ita ma Kamila ce ta ƙwace tana magana da ɗan uwanta. Jin sun ce tare da mami suke, ya ce a bawa mami wayar. Mami kuwa tambayarsa take batun lafiyarsa, ya sanar mata ai tuni doctor ya sallame su. Ta ƙara yi musu addu'a sannan ta ce suna ta neman sa a waya sai yau ɗin aka same shi. Ya ce, "Network ne kawai mami, mu yanzu muna Holland amma ku jira mu nan da kwana 3 mu same ku." Mami ta katse shi, "Mu ma hutun nasu ya ƙare, nan da kwana 2 Daddy zai zo mu wuce gida, kar ka yi wani wahalar biyo mu." Kamila ce ta dame ta ta karɓi wayar ta ce, "Brother, ba wa antinmu mu gaisa." Ita kuwa Samiha tana nan zaune kamar an dasa ta, jin yana magana da mahaifiyarsa. Ya kara mata wayar a kunne ta ce, "Aunty Samiha, my name is Kamila and I like to see you." Ita ma ta yi murmushi ta ce, "Me too." Anisa ta karɓa ta ce, "I am Anisa." Ta ce mata, "Anisa, ya hutu?" Sannan Tina ta karɓa, ita ma Tina ce ta ce ta ba wa Samir. Yana karɓa mami ta karɓa. Ta ce, "Daddy ya ce sai hutunka ya ƙare za ka dawo ko?" Ya ce, "Eh, haka ya ce." Ta ce, "Shikenan, sai ka dawo ɗin kenan." Ya ce, "To." Sannan ya ce, "Mami, ga Samiha ku gaisa." Da ɗan hanzarinta ta ce, "A'a, ka bar shi kawai, sai ba sai ka bata ba." Sai kawai ta kashe wayar. Ya yi ɗan jim yana kallon wayar. A ƙarshe ya ɗan wayance don kada ta kawo wani abu a ranta. Ya ci gaba da yi mata wasa, bai san ta fahimta ba tunda ta ji abin da ya ce wa mami, ita ce dai ba za ta iya jin abin da ta mayar masa ba. Amma ba ta nuna mashi komai ba. Yadda ta san Samir ya sa ta kasa sakewa har sanda suka zo kwanciya. Ya fahimci rashin walwalarta. Ya matse ta a ƙirjinsa yana tambayar ta me ya same ta. Ta miƙe zaune ba ta yi masa magana ba, shi ma ya tashi yana nazarinta. Ya ce, "Wani abu yana damun ki fa." Sai da ya kuma tambayar ta da ƙyar kanta a sunkuye ta ce, "Marata ta yi ciwo amma yanzu ta daina." Ya ƙura mata ido sosai, a hankali ya juya ya yi kwanciyarsa rigingine a kan gado, bai ce komai ba har sai da ta kalle shi ya numfasa ya ce, "Means you are period." Ta ɗaga masa kai kamar mara gaskiya, ya ci gaba da kallonta har ta ɗauke idonta gefe. Ya jima a haka sannan ya kira sunanta ya ce, "Samiha, don ba kya so na shi yasa kika ki ɗaukar ciki na?" Sai da gabanta ya faɗi. Bata zaci haka ba, bata zaci hakan zai ce ba. Ta juya tana kallonsa tana girgiza kai. Ya ce, "Haka ne mana, duk tunani na ciki ne da ke tun da ban ga kin yi ba." Kuma shi ne bai sani ba tun yin aurensa ta yi suna taron a lokacin babu wani sakin jiki a tsakaninsu har ta gama bai sani ba. Ya ɗan ɗaura fuska ya ci gaba da kallonta, ba ta zaci haka ba zai ɗau abin ba. Don haka nan da nan ƙwalla ta cika mata ido, jikinta har ya fara rawa. Ya kalli yanayinta nan da nan ya murmushi ya sa hannu ya janyo ta ta faɗa ƙirjinsa ya shiga rarrashinta ya ce, "I'm so sorry, da wasa nake fa. Na san Allah ke bayarwa Samiha, duk son mutum da shi sai ya kawo." Ta ɗaga mishi kai ya ce, "To yi haƙuri." Yana yi mata dariya sai da ya ga ta sake sannan ya ce, "Amma Samiha, ina buƙatar yaro daga gare ki da sauri." Ta kalle shi cikin serious ɗinsa ya magana, ta ɗan yi murmushi ya ce, "Au, za ki mana addu'a ba?" Ta matso kunnensa ta raɗa masa, ya dariya ya ce, "Amin." Sannan ya ce, "Yanzu a yi min dabarar da zan yi bacci." Sun yi rayuwar da suka ƙara sakankancewa da juna a Holland. Komai tare suke yi. Ita a gurin Samiha shaƙuwar har ta kusa girmar so.